Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Ma zai sa in dawo tunda ba zama zan yi ba. Ya yi shiru can ya ce, ni fa dan dai kawai su hajiyarmu ne. Amma Allah da ba za ki koma yanzu ba, sai yaro na ya yi wayo. Ba na son a je ba a lura min da shi. Shiru ta yi mishi, ya ce to in za ki shiga aji da wa za ki ringa barin shi? Ta dube shi, da uwani za mu tafi har ma da wata yarinya saboda aikin gida. Ya ɗan taɓa baki. Da ba na gari ma da sai dai in dawo in samu kin tafi abinki. Ta ce uncle na ga kamar ka fi buƙatar hakan ne shi yasa. Tun da tuni ka fitar da kanka daga cikin lamarina. Ta sunkuyar da kai. Wallahi a shekarar da ta wuce in wani ya ce min zan tsinci zuciyata cikin garari ba zan amince ba, domin na san uban goyona mai amana ne da halin dattako, kuma zai jure duk wasu laifukana da ƙuruciya za ta aikata matsawar ba alfasha ba ce. Sai gashi yana zarginta da alfasha wadda ke ɓata aure. Ya ɗaga mata hannu, zuciyata ba za ta zarge ki ba baby na. Ko da baki ya furta zuciyata ta ƙi amincewa. Baby an wuce gurin, ba na son ki dawo da hannun agogo baya. Kuma kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, ni baki yi min laifin komai ba. Amma da mamaki a ce don jin daɗin kanka ka juya baya gare ni. Kafin ya ce wani abu sai kurum suka ji muryar hajiyarmu tana cewa in nan za ka kwana mu kulle ƙofa. Ya dubi agogon hannun shi, 12 saura, lalle lokaci ba wuya, ko kuwa don yana tare da masoyan shi guda biyu ne oho. Bayan fitar shi ne hajiyarmu ta kalle ta, sanyinki ya yi yawa Aisha, me zai sa ki saurare shi? Shi da ya nuna baya ƙaunar ki. Kanta a ƙasa ta ce hajiyarmu in ma na ɗauki zafi dole in sauke domin daga gare shi zan samu aljanna. Hajiyarmu tana mamakin Aisha. Inda mata da yawa za su ɗauki halin Aisha, haƙiƙa za su zauna lafiya da mazajensu kuma su ci ribar aure. Ta ce haka ne, amma mazanku na yanzu sai kun ɗan nuna musu kuskurensu. Ba ki sakar mishi fuska yanzu ba, nan gaba zai yi shakkar yi miki irin haka. Ta ce haka ne. Sai dai yana da kyau in ba shi uzuri kasancewar bai taɓa aikata min kwatankwacin hakan ba sai wannan karan. Sannan yana da ƙimar da ba zan iya rama abin da ya yi min ba. Hajiyarmu ta ji zuciyarta ta ƙara ƙaunar Aisha. Ta ce to Allah ya daidaita ku, mu dai addu'ar mu kenan. Sannan in yayi ba daidai ba mu tsawatar, sannan ki lura da ɗanki, kin ji ko? Aisha ta ce to. Ta lura tana matuƙar son jikan nata, tana da kara ne. Tafiya ta kama shi ranar da Aisha za ta koma, bai so haka ba, ya so ƙwarai ya zama cikin masu rakiya, in ya so ya ƙara wanke kanshi gurin bebin tashi. Ya dai yi sallama da su kan cewa sai ya zo insha Allah da zaran ya dawo daga Egypt. Nafisa ta zo da safe don su yi sallama. Aisha ke cewa ina son ki zo ki sha labari don ba zai yiwu a waya ba. Nafisa ta ce ba ni labarin. Aisha ta labarta mata yadda suka yi da uncle ɗinta. Nan Nafisa ta yi murna, sai dai ita ma ta yi wa Aisha tsiyar cewa ta cika son miji. Daga sakar mata fuska shi kenan ta shiga wage mishi baki. Aisha ta ce to ni ya zan yi? Anti Nafisa kin san uncle ya wuce wasa a gurina, domin sai fa ya ɗaga ƙafa sannan zan shiga aljanna. Ya zan yi wasa da damata? Nafisa ta yi dariya, kina burge ni Aisha. Allah ya sani ma ba zan iya gwada irin halinki ba. Ita ma Aisha dariya ta yi. Yana kwance yana nazarin yarinyar. Ya sani sarai cikin ruwan sanyi Aisha magana ta gaya mishi. Ita ko wace irin mutum ce ba ta fushi. Gaskiya ba za ya gaji da gode wa Allah ba. Muryar Hadiza ce ta katse shi. Gaskiya ni na gaji. Kullum sai dai ka tafi gurin Aisha ka raba dare ko ka je asibiti. Ni ce ban san haƙƙina ba don kaga ina haƙuri. In za ta dawo ne Aishan ba gwara ta dawo ba, amma sai a dinga shiga cikin haƙƙina ranar girkinta da ranar da ba tata ba. Ya miƙe zaune, to tun da kin gaji sanar da ni yanzu me kike son in miki. Ta zumburo baki. Ta dawo a raba kwana mana. Na ƙi ta dawo ɗin sai ya kuma kike so? Ta kalle shi. Ni ba ni da alfarmar da zan faɗi abin da nake so a yi. Wannan ai sai Aisha. Ya ce ƙwarai kuwa ba ta da son kai a rayuwa. In kuma abin da ya kawo ki kenan to fita, ba ni da lokacin ɓacin rai yanzu. Ya juya bayan shi. Tunda ta wanke gaba ta baka a zoɓo kuma ta haihu, ai gare ka babu kamar ta. Murmushi ya yi a fili kuma ya ce mahaukaciya kawai. Ta fita tana ƙunƙuni. Haka lokaci ya yi ta tafiya. Aisha tuni tana makaranta kuma ta dage makaratunta. Yayin da uwa nake lura da Abulkairu kullum tana ɗaga wayar uncle ɗin nata aƙalla sau 4 a rana.
Ko ma fi. Don haka hankalinta kwance ta murmure gwanin sha'awa da ita. Ranar suna waya da Nafisa take cewa, "Anti Nafisa, uncle yana son kawo min ziyara, ina dakatar da shi da cewa karatunmu ya ɗau zafi, in ya zo ba zai samu kulawar mu sosai ba. Shi ne na ce ki bani kayan nan na gyaran jiki kafin ya zo. Gefe kuma ina tsoron kada na kuma ɗaukar wani cikin, ga Abulkairi ga karatuna." Nafisa ta ce, "Zan tura miki da kayan ta tasha gobe. Akwai na sha sunan shi Hurul In da na matsi, sannan turarukan shafawa da na tsuguno, sai man gyaran jiki da sabulun shi, sannan lalle na wanka da kuma haɗi na musamman irin wanda take yi don amare. Duk na sa ta haɗo min su. Za ki gan su kowanne da sunan shi, wanda baki gane ba ki kira ni ko ki kira Hajiya Aliya, zan tura miki lambarta. Batun ciki kuwa a sakar ma ɗan uwana jiki ya huta, haihuwa muke buƙata. Ke ma kin sani." Aisha ta ce, "Haba Anti Nafisa, ba kya tausayin baban naki? Abulkairi bai yi ƙwari ba." Nafisa ta ce, "Za a yi ne ma." Suka sa dariya sannan suka yi sallama. Hajiya Jummai kuwa yau in ciwo ya lafa gobe zai tashi, domin ta kasa kwantar da hankalinta guri ɗaya. Shi kanshi likitan ya gaji da ita, don haka yana ganin ta ɗan samu sauƙi sai kawai ya sallame ta. Ya ce zai dinga zuwa gida yana duba ta. Indo ma ta yi murna don tana so ta tafi, kuma halin 'yar uwar tata ya ishe ta. A gidan ma a daddafe ta yi sati, ta haɗa ya nata ya nata ta yi tafiyarta. Sai 'yan aiki da kuma ƙawayenta da ke tururuwa suna cika gidan kullum, kuma abin takaici har yau ba su daina ƙulla banza kwance wofi ba. Burinsu wai su fitar da Aisha, kuma wai Aisha asiri ta yi mata wannan ciwo nata, wai Hadiza ma tana jeho mata asirai, kin ji fa. Aisha suna hanyar su ta zuwa aji ita da wasu abokan karatunta, suna tafe suna hirar Abulkairi. Hafsa Suleiman tana cewa, "Yaron ya fi ki kyau, sam bai yi kama da ke ba." Aisha ta ce, "Abban shi ya biyo, sun yi kama sosai." Hauwa'u Hamza ta ce, "To kuwa baban nashi yana da kyau. Domin ni ma bana gajiya da yaron." Kafin ta yi magana sai wayar uncle ɗinta ta shigo, ringing ɗin shi na musamman ne, don haka cikin sauri ta soma lalubo inda wayar take. Cike da kissa ta ce, "Hello uncle ɗina." Ya gyara zama, "Baby na." Suka gaisa yana tambayar ina baban shi. Ta ce suna gida tare da Uwani, yanzu ni ina hanyar zuwa aji ne. Ya jingina da kujera. "Na kasa komai baby, ina cike da kewarki. Ke kuma na kula baki son in zo inda kuke." Ta ce, "Wace ce ni uncle da zan hana ka zuwa gurinmu?" Ya ce, "Inda in gaske ne in zo yau? Uncle, ka dai shigo weekend. Duk kwanakin nan ba ma samun lokacin kanmu." Ya ce, "Shikenan, zan dai samu tarba ta musamman ko? Don maƙogwarona ya bushe da yawa, ina jin ƙishi." "Faɗi duk me kake so zan maka." Ya ce, "Ke kurum kin wadatar da ni." Ta ce, "Uncle, dama ni ai taka ce ko yaushe, sai dai in kai ne ka ƙi haka." Ya ce, "Baby na kenan. Kin dai warware ni a hankali, to kaina bisa wuyana. Sai na zo." Ta ce, "To shikenan, muna kallon hanya." Hafsa ta ce, "Aisha Musti, da wa kike waya haka? Kina faman salo sai ka ce kina gabansa." Cikin dariya ta ce, "Yanzu don Allah har wani salo na yi? Da uncle ɗina fa nake waya." Hauwa'u ta ce, "Kai, wannan salon ina jin dai da abban Abulkairi kike waya." Ta ce, "Au, ba ku yarda ba cewa da uncle ɗina nake waya ba?" Hafsat ta ce, "Uncle ɗin nan da kike kira yana ji da ke, ke ma haka." Aisha ta ce, "Haka ne. Baki faɗi ƙarya ba. Uncle yana ji da ni tamkar rai." Hauwa'u ta ce, "Yana da mata?" Aisha ta ce, "Matansa uku, ɗansa ɗaya." Hafsat ta ce, "Ai ko in ba kin ci sa'a ba matansa sai sun tsane ki." Cikin dariyar ganin ta shigar da su sun shiga ta ce, "Su ma ji suke yi da ni." Suka ce, "Lallai kin dace." Nan dai suka ƙarasa ajinsu don ɗaukar darasi. Aisha kenan tunda saƙon da Nafisa ta aiko mata da shi ya shigo hannunta ta soma amfani da su, cikin kwana 3 ta canza ta zama tamkar wata amarya. Abokanan karatunta kuwa kowacce sai ta dinga ce mata, "Ana karatu ana rama, ke kuma kina ƙara kyau. Don Allah menene sirri?" Dariya kurum take yi musu tare da cewa suna dai zolayar ta ne. Hatta Anti Maimuna ƙawar Anti Nafisa sai da ta dinga yi wa Aisha nacin son ta san man da take shafawa. Ta ce sunansa Zahra Global, in kina so zan yi wa Anti Nafisa magana. Tunda ya yi waya cewa yana hanya duk ta rasa sukuni. Ta ƙosa su fito daga lab. Tana shiga gida kuwa yau ko ta kan Abulkairi bata bi ba, suka shiga aikinsu su da Tani. Girka wannan sauke wancan har suka gama, ta haɗa mishi mutumin nashi wato zoɓo, sannan ta shiga wanka. Kwalliya sosai ta zauna gaban madubi ta yi tare da saka turarurrukan jiki masu ƙamshin daɗi. Atamfa ce 'yar Holland ja, ɗinkin riga da siket sun zauna dam a jikinta tamkar a jikin nata aka ɗinka su. Hatta Uwani sai da ta ce, "Kin yi kyau 'yan nan, wannan kaya sun karɓe ki."
Tana cikin shirya Abulkairi ta ji ana ƙwanƙwasa gida. Kafin ta yi magana ta jiyo Uwani tana cewa Tani ta je ta duba, don haka ta ci gaba da saka mishi kaya. Ƙamshin shi ta ji ta amince shi ne ya iso, cikin sauri ta ƙarasa tana cewa Abulkairi ka yi kyau babana. Juyowa wannan da za ta yi sai suka haɗa ido da uncle ɗin nata yana tsaye yana kallon su cike da sha'awa. Aisha ta ce, la uncle har ka shigo? Ya iso gabanta, na iso baby. Ya ɗauki Abulkairi ya ɗaga shi sama yana mishi wasa, ita kuma tuni ta shiga gyara mishi gurin da zai zauna don cin abinci. Ta amshi Abulkairi, uncle kawo shi ka ci abinci, bari in kai shi gurin Uwani. Ya ce a'a bar shi nan, abincin ma nan za a kawo min. Nan take ta baza kafet ta shiga jera mishi kuloli, sai da ya zauna kafin ya fara cin abincin. Ta shiga gaishe shi tare da tambayar jikin Hajiya Jummai da su Hajiyarmu da sauran jama'a. Ya ce duk suna lafiya, Jummai dai jikin nata sai a hankali. Da zoɓon ya soma sannan ya shiga cin abincin, ya ma rasa me zai ci. Duk ran shi yana so, rabon da ya ci irin wannan har ma ya manta. Ya ce baby kin ga kin sa ni yau har na wuce ƙa'ida, na ci na kasa tashi. Ta yi murmushi, uncle kenan, to ai ni na fi son hakan. 8:30 daidai lokacin ya dawo daga masallaci sallar isha. Ya ce baby ba zan kwana a nan ba, shi ya sa muna isowa na sa Jabiru ya je ya kama min masauki. Ta ce don me? Ya ce ga su Uwani, ko ba haka ba ma kin san ba ni son cikin makarantar nan. Ta ce to ya za a yi yanzu? Tashi za ki yi mu tafi. Ta ce da Abulkairi? Ya ce eh mana. Ta ce can zan kwana kenan? Ya ce to yaya kike nufi da? Ya ci gaba, kina nufin ni kaɗai za ki bari in je in kwana? Ta ɗan yi ƙwalƙwal da fuska, haba uncle, gidan nan fa da su Uwani, shi kenan sai na bi ka can da safe kuma idan na dawo da wanne idon zan kalle su? Ya ɗaure fuska, ko da nan na kwana abin da kike gudun su kalle ki da shi, in kin bi ni da shi za su kalle ki. Kin gane? Baby duk mace mai miji in dai tana tare da shi an san me suke. Balle ni da na ɗan kwana biyu ban abin nan ba. Ya ƙarasa da ‘yar tsokanarta. Ta ce Allah uncle gaskiya nake faɗa maka zan ji kunya. Ya ɗauki Abulkairi, muna jiran ki cikin mota, ki zo muku da duk abin da za ku buƙata zuwa gobe. Ta bi su da kallo. Ɗan murmushi ta yi sannan ta shiga haɗa musu kayan bacci da sauransu. Ta kunna turaren tsuguno ta yi tare da ƙara kimtsa jikinta. Ta saɓa jaka tare da zura hijabinta ta fito. Uwani suna kallon TV su da Tani. Ta fito ta ce Uwani za mu nan cikin gari, ko mai sunan unguwar? Gidan dai ko wani abokin shi ne? Ku dai kulle gidan, in mun dawo to sai mu buga. Uwani ta ce to ‘yan nan a sanyin nan? Da kun bar Alhaji nan tunda shi ba shi da rigima. Ta ce ya ma riga ya fita da shi sai dai mun dawo. Tani ma ta ce sai sun dawo. Cikin mota ta same su yana ta mishi wasa. Ta shiga tare da tura baki. Uncle ka sa ni zula ƙarya. Ya ce kin so ne me kika ce? Ta sanar da shi ya ce in suka zauna jiran ki fa. Shi ne ai ko in koma in ce mun fasa sai ka shigo mu kwana cikin kawai. Kafin ta rufe baki ya tada mota. Cikin reception suka ga Jabiru yana zaune yana kallon ƙwallon cikin TV. Ya tare su tare da amsar Abulkairi. Shi ne ya yi musu jagora zuwa ɗakin daga bakin ƙofa suka yi sallama tare da miƙa musu yaron. Aisha ta sha mamaki yadda uncle yake ta rawar jiki tamkar yau ya soma sanin mace. Ta dai sha wuya sosai, shi ko sai ka ce ba mai mata biyu ba. Haka ƙiri-ƙiri ya ƙi su tafi gida ranar tana ji tana gani. Dole ta kira wayar Uwani ta ce mata sun yi wata 'yar tafiya kada su ji shiru. Cikin Lahadin satin wata rayuwa suka yi mai tsayawa cikin zukatansu. Ranar Lahadin ma sai dare sannan ya kawo su gida, shi kam asubanci za su yi don komawa Keti. Lokacin da za su yi sallama ta kuma maimaita mishi batun da ta ringa mishi nacin tun da suka je hotel ɗin bai ce mata ƙala ba. Ta ce don Allah uncle ka ga Abulkairi bai yi ƙwari ba kuma ga karatuna. Nan take ya gimtse fuska, baby na fi son in kin faɗi abu na yi shiru ki ringa ƙyale ni. Ke kina ganin ko ina shaye-shaye zan yarda da wani tsarin iyali? Ki kalla fa ki gani. A shekaruna sai yanzu Allah ya bani ɗan fari, amma har in soma butulce ma Allah, please bana so in kuma jin makamancin wannan zancen. Kanta na ƙasa ta ce to. Sallamar ma ba cikin daɗi sosai suka yi ta ba. In ba daban Aisha ba ce ba ma, ƙila da wata ce ta zo mishi da wannan batun sai ya mugun saɓa mata. Yanda ta kula da irin ɓacin ran da ya nuna cikin daren sai da ta kuma kiran shi ta bashi haƙuri kan cewa ya yi haƙuri ta ga ran shi ya ɓaci da batun da ta zo masa da shi. Ya ce ya wuce. Shi bai ƙi ma a ce yanzu tana da wani cikin ba. Dariya kurum ta yi amma cikin zuciyarta cewa take Allah ya tsare ni.
Tana ta gudu gyale a hannu takalmi a hannu tana zunduma ihu cikin ƙungurmin daji mai tsananin duhu. Yaran take gani cikin wani muguwar kama mai ban tsoro. Dukkansu suna furta mata kalmar fansa, fansa. Ko ina cikin dajin amsawa yake. Gudu take yi tun ƙarfinta, duk ta gaji, sai ta hangi wani rami. Nan take ta yanke shawarar tsundumawa ciki. Tana faɗawa sai ta ji ta kan macizai da kunama. Ihu ta saki mai tsanani, sai ta farka a tsorace. Ta tashi za ta zunduma da gudu. Alhaji Sadiq ya riƙe ta da ƙarfi yana cewa, "Jummai, lafiya?" Masu aiki ma suka shigo da gudu saboda ihun da suka jiyo. Faɗi take, "Ga su nan, su Murja ne da su Hafsatu, za su kashe ni, wai za su ɗauki fansa, su Jamila ne." Da taimakon 'yan aiki ya samu ya danne ta kan gado zuwa wani lokaci yana tofa mata addu'o'i. Sannan ta lafa, sai kuma kuka tana faɗin, "Na shiga uku ni Jummai." Ya ce, "Me yake faruwa ne? Ki min magana mana." Ta ce, "Su Jamila ne za su kashe ni, suna ta bi na." Ya ce, "Wace Jamilan?" "Matanka mana da suka mutu." Shiru ya zuba mata idanu. Cikin zuciyar shi kuwa tunani yake yi me za su ɗauki fansa yake nufi. Amma sai ya dube ta ya ce, "To ki ci gaba da addu'a." Ya miƙe ya fita cikin ruɗewar kai. Baya son zargi, don haka sai kawai ya shafe batun daga zuciyar shi. Sannan a hankali mafarkin ya zamo wa Hajiya Jummai ƙa'ida in dai har za ta rufe idanu da sunan ko gyangyaɗi ne, ba ma bacci ba. Tuni 'yan aikinta kunnuwansu sun soma sabawa da jin ihun Jummai cikin dare da rana. Ita kuwa tuni rashin bacci ya yi biji-biji da ita tamkar zautacciya. Ta dawo koyaushe tana surutai waɗanda in ka saurare su asirinta kawai take tonawa. Koyaushe tana faɗin, "Kada su kashe ni, sun ce za su rama, na shiga uku, ku yi haƙuri." Wannan ya sa Alhaji tsare Jummai da son jin me ke faruwa ne kuma me za su rama. Cikin kuka ta ce, "Ka taimake ni, ni ce na kashe su dukkansu." Nan ta zayyane mishi duk yadda komai ya faru. Kuka da hawaye Alhaji Sadiq ya yi, sannan ya je ya zo da Alhajin shi don ji ma kunnen shi shi ma. Alhajin kasa magana ya yi sai da ya je gida sannan ya iya furta ma Hajiyarmu labarin. Ita ma ta girgiza. Mahaifan Jummai sun yi baƙin cikin jin wannan zancen. Alhaji Sadiq ya samu mahaifan nashi don son sanin menene mafita. Shi dai ta gefen shi ya gama zama da ita. Ashe duk ita ce silar da jama'a suke mishi.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.